One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Aƙalla mutum 40 ne aka sake kashewa a wani haɗari da wasu mahara suka kai a garin. Aƙalla mutum 40 ne aka sake kashewa a wani hari da wasu mahara suka kai a garin Zike da ke yankin Kwall a ƙaramar hukumar Bassa ta jihar Filato. Mai baiwa gwamnan jihar Filato shawara kan harkokin tsaro, Admiral Shipi Gakji mai ritaya, ya tabbatar da BBC cewa an kai harin ne a cikin dare wayewar garin yau Litinin. Bayanai sun nuna cewa maharan sun buɗe wuta kan mai uwa da wabi a lokacin da suka shiga ƙauyen. Gakji ya shaidawa BBC cewa, "Eh, haka ne an kai harin, muna ƙoƙarin haɗa yawan mutanen da aka kashe, amma tabbas yawan ya kai haka ɗin, wato 40." Wannan na zuwa ne kimanin mako ɗaya bayan wani hari da 'yan bindiga suka kai a ƙaramar hukumar Bokkos ta jihar ta Filato, wanda ya yi sanadin kashe fiye da mutum 50 da tarwatsa wasu da dama. Filato jiha ce mai al'umma masu mabambantan ƙabila da addini, wadda ta daɗe tana fama da rikici mai nasaba da addini da kuma ƙabilanci. Sau da yawa akan zargi makiyaya da laifin kai irin waɗannan hare-hare, sai dai a lokuta da dama sukan musanta hakan. Hukumomi a baya sun sha kafa kwamitoci domin magance matsalar, amma duk da haka lamarin ya ci tura. Habiba Muhammad Ibrahim, One Arewa TV.
Ta zo san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.